Babban malamin addinin Musulunci Farfesa Mansur Sokoto ya yi huɗuba mai taken ko Amurka za ta kawo Najeriya hari. Malamin wannan tsokaci ne game da dambarwar da ake ta yi a Najeriya da ma sassa na duniya baki ɗaya, cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya lashe takobi cewa za su turo sojojinsu su kawo hari Najeriya domin yaƙi da masu tsatsauran ra'ayin addinin Musulunci, wanda hakan ya biyo bayan wani bidiyo da ya riƙa yawo wanda ya je har fadar shugaban ƙasar Amurka, inda wani fasto ke ƙarin cewa an kashe dubban Kiristoci a Najeriya.
Shin ko Amerika za ta kawo hari Najeriya? Ya kuma musulmi, mun wayi gari kwatsam a wannan sati da babban labari wanda ba shi da daɗi. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya rubuta a shafinsa yana cewa a Najeriya ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi, kuma musulmi masu tsaurin ra'ayi ne suke aiwatar da shi. Bisa ga haka ya sanya Najeriya cikin ƙungiyar da ake kira CPC, wato ƙasashen da za a tsananta samu ido. Sannan barazanar zai yanke duk wani taimako da yake kawo ma Najeriya, wanda talaka dai ba su san da shi ba, amma masu mulki sun sani. Najeriya da ya kira wulaƙantatta, disgraced, kuma ya ce ya yi umarni ga ma'aikatan yaƙi ta ƙasarsa da zama cikin shiri da yi wa kai hari saboda a fatattake 'yan ta'adda masu kashe Kiristoci a cewarsa. Duk wanda ya ji wannan magana ya san cewa magana ce mai tada hankali, domin duk wanda ke bin tarihi na kusa ba na nesa ba ya san ita waccan ƙasar da muke magana babu inda ta shiga da sunan gyara ta fito ba ta tafka ɓannar da za a yi ɗaruruwan shekaru ba a gyara ba. Su rayuka in dai ba na 'yan ƙasarsu ba, to rayuka na kowa ba su da ƙima ko ta alfarmar da za a kiyaye su. Ina labarin Iraki, ina na Afghanistan, ina na Syria da duk sauran wuraren da suka shiga da sunan za su yi gyara, amma abin da Allah ya faɗi ne ke tabbata: innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Bilqis, lokacin da aka bata labarin Sayyidina Sulaiman alaihi salatu wassalam zai kawo hari, zai yi kai farmaki ƙasarta, sai take cewa haƙiƙa su sarakuna manya irin waɗannan masu ji da kansu, duk garin da suka shiga wargaza shi suke yi, sannan su mai da mai daraja ya koma ƙasƙantacce. Sai Allah ya rufe ayar ya ce wa kadhalika yaf'alun, haka fa suke yi. Wannan shine abin da America take yi. Ku fara da maganar dalilin da suka kawo Christian genocide, wai ana kisan kiyashi, mass killing na Kiristoci a Najeriya. Najeriya nan fa ita ce wadda duk ilahirin jagororin tsaro Kiristoci ne. Kai shi ne gidan musulmi ne, amma in ya gama yawo ya dawo da daddare, gurin da zai koma gurin Kirista zai koma, matarsa Kirista ce. Za ka ce a wannan ƙasa ana kisan kiyashi na Kiristoci a idanun gwamnati, wannan magana ta fi kama da maganar makamai Iraki. Magana ce da ba ita ake nufi ba. Yau shi ne shugaba Trump ya fara damuwa da addinin Kirista, wanda in ka tambayi AI ka ce menene matsayin addinin Trump, zai gaya maka cewa bai damu da zuwa ko coci ba, sai in zai ɗauki hoto ko zai nemi ƙuri'a. To yaushe fara kishin addinin Kirista? Yaushe Amerika ta fara damuwa da Kiristanci bayan dubban Kiristoci ake kashewa Gaza da gudun baya da gudun mota da goyon bayanta? A kudancin Sudan an kashe Kiristoci bila adadin, kuma ana nan ana yi, amma bata ce komai ba. Abin da yake faruwa yanzu haka a Congo, wanda ya faru a Rwanda, Central Africa, duk Kiristoci ne ake kashewa, amma America ba taɓa ɗaga hannu. Kai ka koma can cikin ƙasar ta kanta, shekarar bara 2024, abinda bincike ya nuna an kai hari ma coci 427 a shekara guda a America. To ina ne yake yaƙi da Kiristanci kenan? So labudda akwai wani ƙuduri da gwamnatin Amurka take da shi wanda tana so ta laɓa ga sabara ta harbi barewa. Wannan ƙudurin kuma ga Shugaba Trump ba sabo ba ne. A wancan karin da ya mulki ya shigar da mu a cikin wannan jerin, sai dai cikin rahamar Allah ana yin haka kuma zaɓe ya zo, Allah ya kare shi. Da Joe Biden ya zo sai ce wannan zalunci ne ya cire mu. Don haka manazarta suna da fassarori daban-daban ga wannan yunkurin na Amerika da cewa menene manufarsa. Akwai masu ganin cewa magana ce ta Muslim Muslim ticket da aka yi a Najeriya, wanda suke ganin ya dame su. Muna musulmi muna ta ganin gwamnati, shugaba da mataimaki musulmi ne, amma ba musulunci ake taimako ba. Shugaba da mataimaki musulmi ne, amma mafiyan mukamai ba na musulmi ba ne. Shugaba da mataimaki musulmi ne, amma ba musulmi ke cin moriyar gwamnati yadda ya kamata ba, amma su suna cin abin ya dame su. To idan wannan ita ce manufar, a nan gaba kenan za su yi ƙoƙari ne su tilasta a zo da wato wasu tsare-tsare wanda akalla ce duk jihar da take aiwatar da dokar shari'a ta soke ta. Sannan duk dokar da ta ƙunshi hana zagin manzon Allah fiye halitta sallallahu alaihi wasallam, a soke wannan dokar, a ce kowa ya zage sai da ya ga dama. Sannan a ba kiristoci dama duk inda suke son su yi coci, ko da babu masu bautar kiristanci a wurin, a ba su dama su yi don su da yan gatan Amerika. Sannan duk abin da kiristoci suka ce ba su gamsu da shi ba ko bai masu daɗi ba, to mu bar shi. Misali bankunan musulunci, mu soke waɗanda an gare mu, mu daina duk wani halal investment. Satin da ya ce ba an so a yi taro na halal investment ba, suka ɗaga hannu ba za a yi ba. Kasuwanci ne, ba wace dole sai ka yi, mu ba 'yan ƙasa ba ne. To Amerika tana son duk abin da bai da Kirista daɗi ba a bar shi. Idan ba sa hijabi da matan mu ke yi, musamman ɗalibai da ma'aikata, in dai bai musu daɗi ba to duk dai a bari. Sannan duk wanda yake son wata baɗala ko alfasha, kamar sai da giya ko ma ɗigo da alfasha, wal iyazu billah, duk wani abin da ke fusa ta Allah, to in dai mai musu daɗi yan gata ne, a ba da dama a yi kowace jiha, babu doka. To wasu na ganin wannan ita ce manufar Amerika da wannan. Wasu kuma na ganin cewa a'a, hukuma ce take so ta yi Najeriya, saboda can baya sun nemi mu karɓi fursunoni yan wato wayanda aka kama masu manyan laifuka, 'yan Mexico da 'yan Cuba da Venezuela, ce a shigo da su Najeriya mu ajiye masu su. Gwamnatin Najeriya ta ce a'a, we are a sovereign nation, ƙasa muke mai cin gashin kanta, ba wanda bai tilasta mana mu karɓar ta'adda wata ƙasa. Sai suna ganin wannan shine abin da fusata Amerika. Wasu kuma sai suna ce a'a, kun san an koro Faransa, an koro Amerika daga Niger. Amerika tana da African base a Agadez, tana da shi a Yamai. To yanzu tana son ta yana Najeriya, za ka bari ta wata barazana, ta wani kukan kura a cikin mu da ba ta dama ta zo ta buɗe. Wasu kuma na ganin ce a'a, duk wannan dai ukuba ce akan matsayin da muka ɗauka game da 'yan uwanmu na Falasɗin, akan ta'addancin da Isra'ila ke masu na kisan ƙare dangi. To shine suka rama suka ce mu kuma nan muna da Kirista kisan ƙare dangi. Wasu masu nazari kuma ganin suke ce a'a, ƙoƙarin gwamnatin Najeriya na shiga ƙasashen BRICS da himmar mu ta haɗa ƙarfi da wasu ƙasashe wanda Amerika ke kallo a matsayin abokan hamayyarsu, musamman China da Faransa. Da suna ganin wannan alaƙar da ke tsakanin mu yanzu, suna ganin Amerika na ganin ci baya ne gare ta, da haka take so ta kawo mana wannan farmaki. Wasu kuma ganin suke a'a, wayon a ci ne, wato suna so su hargitsa mu ne. Yanzu ba sun ce Kiristoci ake kashewa ba, wasu Kiristoci ai sun tashi sun ce eh haka ne, mu musulmi muna tashi muna faɗin ba gaskiya ba ne. To idan rikici ya ruru tsakaninmu, kaga su kuma a cikin wannan sai su zo su zama sasantawa, sai su yaye muna arziki, su kwashe mai, su kwashe gold, su kwashe lithium da duk wani alheri da albarka wadda Allah ya kai ya ajiye a cikin mu. Wasu ma suna da ra'ayin cewa a'a, duk wannan abin da Amerika ke yi jin haushi ne na matatar Dangote, wadda duk a wannan ƙarni ba a samu wani ci gaba Najeriya wadda ake gani ya kai ta ba, saboda ta daƙile kasuwanci da badakala iri-iri wadda ake da sunan kai ne ƙasashen waje a tace. Abinda suka saba a can baya, Mu fitar da mai daga ƙasanmu, mu biya su kuɗi da jiragensu, su ɗauka su kai wajensu, idan suka tace su dawo su sai don mana shi ninki uku. To yanzu an kafa matata Dangote wadda ke tace gangan mai 650,000 kullum, tana son ta ƙara ta kai miliyan 1, wanda zai mai da ita ita ce ta farko a duniya. Kaga a nan banda hasarar kuɗin dako da za su yi, akwai magana daina sai da man kuma tataccen mai da dola, inda cikin gida za a sai da shi. Yin haka gare su shi ma ci baya ne, kuma shi ne suke kowane irin yaƙi su yi akan a tabbatar da dala tana nan da ikonta a duk duniya. Duk shi an riƙe da tattalin arzikinsu. Sannan idan wannan maganar matatan man Dangote ta tabbata, ko in ce ta ci gaba da tabbata, su ya za su yi da jiragen su na ruwa wanda suka saba dako safe da maraice kullum suna ɗiba duk safiya ta Allah suna kai ƙasar waje, za a je a faka su na gefe guda? Kun gwamnati ci baya ne a gare su. Ma'ana dai akwai dalilai da yawa da ba za mu yi mamaki ba idan Amerika ta ce tana jin haushin Najeriya ko kuma ta makala mana wani abu wanda take so da shi ta amfani domin ta kawo mana farmaki. To ko menene manufar su dai? Shugaba Donald Trump ya ba da umarni ma'aikatarsa ta yaƙi ta yi shiri, kuma sun yi shiri nan take babu ɓata lokaci, har sun haɗa files guda uku sun kai masa don ya zaɓi guda, wanda jaridar New York Times take cewa cikinsu babu wanda bai da hatsari. Abin ban mamaki shine duka waɗannan matakan guda uku da ma'aikatar ta kai masa gaba ɗaya ne sun mai da hadafinsu arewa, arewacin Najeriya. To ina 'yan ta'addan IPOB masu kashe kiristoci 'yan wansu a kudu, waɗanda suka hana ma al'umma sakat, waɗanda suke iko irin da gwamnati su ce a hitaran kaza ran aiki, ranar kaza kada hita, suna ɗauke da jinenan al'umma bisa wuyansu, su ina suke? Ina sauran 'yan ta'addan kudancin Najeriya? Amma gaba ɗaya cikin filan ɗin da aka kai ma Trump babu magana kudu sai dai arewa. Mutuna ba da daɗewa ba wani ɗan majalisar America, Scott Perry, wanda ke wakiltar Pennsylvania, yake cewa ƙasar Amurka ita ke ɗaukan nauyin ayyukan Boko Haram. Wanda magana ya yi ta a gaban wani kwamiti na majalisa, wanda magana ta fita an naɗe ta da muryar shi kuma duniya ta ji ta. Duniya ya kama da mutum. Ashe ba Amerika ce ta hana mana makaman da za mu yaƙi Boko Haram ba? Duk da drones da aka saida mana, sai da aka sa mana sharaɗin da za mu yaƙe su da su ba. To idan dai su ne suka dasa mana Boko Haram, su ke ɗauke da nauyinsu, to kuma sun ji ana kashe kiristoci a arewa, za su zo su mai da martani, to za su kashe kenan? Jama'a, mu tambaye kanmu kuma tsakani da Allah, tsakanin musulmi da kirista wa ke kashe wani a Najeriya? Duk a tarihin Najeriya wa ya kashe min shugabannin farko? Abubakar Tafawa Balewa, Sir Ahmadu Bello Sardauna, Murtala Muhammad, ya kashe su? Kafin mu yi maganar kisa, mun yi mulki, sun yi mulki, wane ne ya fi sassauci da kiyaye darajar 'yan ƙasa a cikin mu da su? Sir Abubakar Tafawa Balewa lokacin da ya yi mulki a Najeriya, shi ne shigar da Najeriya World Council of Churches, majalisar coci-coci ta duniya, a shekarar 1962. Amma a 1986 da IBB ya shigar da Najeriya cikin OIC, ƙungiyar tarayyar ƙasashen musulmi na duniya, babu irin tarzomar da kan ba ta yi ba a Lagos da Enugu da Port Harcourt. Don me za a shigar da Najeriya cikin ƙasashen musulmi, alhalin already ta cikin ƙasashen coci? Kenan suke da haƙƙin yawa mana shi. Olusegun Obasanjo lokacin da yake mulki na farko 1979, shi ya hana Sheikh Ahmad Deedat shigowa Najeriya. Amma a 1982, shekara 3 bayan haka, Shagari shi ya karɓi bakuncin Papa Roma John Paul na biyu. A zamanin Abacha kuma aka sake karɓar bakuncinsa, har aka ba shi katafaren fili a express ɗin Kubwa inda ya babbar cibiya da coci.
Mu koma ga tambayar mu, wa yake kashe wani ko wa yake da ƙudurin kashe wani musulmi da Kirista a Najeriya? A shekara ta 2013 an kama wani jirgi makare da makamai da daloli a wajen Najeriya zai zo Najeriya. Jirgin nawa ne ne? Kowa ya sani. Shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya shi ke da wannan jirgin. Waɗannan makamai in an shigo da su, dabbobi za a kashe, Kiristoci za a kashe. Kowa ya sani, bayyanannen abu ne cewa a nan Najeriya Boko Haram tana da hulɗa mai ƙarfi da CAN, ƙungiyar Kiristocin Najeriya. Masu bincike duk sun tabbatar da mu, kuma a rubuce ke cewa Muhammad Yusuf da ya ƙago Boko Haram yana da hulɗa da manya-manyan jagororin CAN na Najeriya. Kuma a fili su ne suke karɓi belinsa idan aka kama shi kafin abin ya kai inda kai a kashe shi. Bincike ya tabbatar da Mai Tatsine yana da hulɗa da CAN kuma tana taimakonsa. Bincike ya tabbatar da 'yan neman fitina da son aware da tada hankali da tada zaune tsaye, Kaltume Alumbe, ita ma tana da hulɗa da CAN. Bincike ya tabbatar da Masussuka da fitinar da yake so ya kawo ta wargaza Najeriya da al'ummar musulmin Najeriya da kawo fitina da zubar da jini, shi ma na da hulɗa, shi ma agent ne na CAN. Yanzu wannan lamari da Amerika ta dogara gare shi na cewa akwai Christian genocide a Najeriya, wa ya je ya kai wannan saƙon gare su? Tun ba yau ba an bincike, akwai jaridar da yau ma na karanta ta, ta fito da makalar da shugaban INEC na yanzu, Professor Ojo Amupitan, ya rubuta. Takinta shine "Genocide in Nigeria: The Implications for the International Community", tun shekarar 2020, shekara 5 da suka wuce. Genocide in Nigeria. A cikinta na karanta mukalar gaba ɗayanta. A cikinta abin da yake magana shine cewa Kiristoci suna gamuwa da kisan kiyashi a cikin Najeriya da other minorities. To wa yake kashe su? A cikin shekarar mai 12 ga watan Maris, Bishop Wilfred Chipa Anabe ɗan Benue shi ne ya rubuta wata sabon mukala, ya je gabatar da ita ga Congress na America. Tana nan rubuci kuma tana nan da YouTube, da yawan kuma sun kalle ta, inda ya shirga ƙarya iri-iri, yana cewa gwamnati ta sa ido ana yi ma Kiristoci a Najeriya kisan ƙare dangi. Kenan membobin CAN sun daɗe suna wannan kafin daga bisani a wani ɗan majalisar dattawan Amurka, Riley Moore, ya gabatar da wannan a matsayin motion a majalisa don a ɗauki mataki. Daga baya Sanata Ted Cruz, wanda shi aka fi sani yanzu da maganar, shi ma ya gabatar da nashi. Yanzu da wannan magana ta fito daga America cewa shugaban ƙasar America yana so ya zo ya kawo hari Najeriya, me CAN suka yi? Kun ji sun yi Allah wadda da wanda suka kai na rahoton. To ni a wuri na su suka sashi. Na ji fira da wasu daga cikin shugabanninsu a BBC. Abin takaici, wato kame kame ne kawai. Daga baya suka fitar da wani bayani ya ce wannan abin da shugaban Amurka ya yi wato babbar dama ce ga gwamnatin Najeriya ta tashi tsaye. Ta tafi ina? Mai rai ke tashi ko wanda aka kashe? Wanda kuka ce a zo a kashe su, to sai su ta yi ina? Ba ka gaskiyar magana, ni a ta fahimta, fitinin da suke faruwa a ƙasar nan, ni dai na yi amanna da hannun CAN a cikinsu. Idan ko sun ce ba haka ba ne, to gwamnati sa yi bincike. Amma ba wani kisan kiyashin da ake da Kiristoci a Najeriya. Za ka ji duk wanda ta sani cewa ana kashin musulmi, ana kashin Kirista, har musulmin da ake kashe su suka sa a kashe shi, aikin su ne. Saboda haka ina ganin wajibi ne gwamnatin Najeriya ta sa a yi binciken lamarin nan, bincike na gaskiya, a fitar da figures, a fitar da alƙaluma, a yi bayani.
Da yawa suna cewa, to me muka yi mu da suka yi wannan? Ɗazu na saurari firar da shugaba Bala Lau ya yi da TRT Africa, kuma ya yi bayanin yadda sarkin musulmi ya tada tawaga aka je har White House, ya ce shi yana cikinsu, suka je suka yi bayanai tun wajen shekara 8 da suka wuce. Ya koma faɗin wani zuwa da suka kuma Amurka don isar da irin wannan saƙon cewa fa ƙarya ne fa cewa wai ana ma Kiristoci kisan kiyashi. Kisa a Najeriya iri-iri ne, zai yi maganarsa. Ni ma nan shaida ne, domin Secretary of State na Amurka shekara kamar 4-5 baya da suka wuce ya zo mai su mai alfarma sarki musulmi ya haɗa mu da shi, muka tattauna wannan matsala ta kashe-kashe a Najeriya, kuma yi masa bayani. Bai kai shekara ɗaya ba yanzu kuma jakadan Amurka ya zo Sokoto, kuma mai alfarma sarki musulmi ya koma haɗa mu team, muka zauna da shi a ɗan gari Guest Inn, muka ƙare masa bayani dangane da kashe-kashen da ake a Najeriya. To wannan abin ma da ya faru, malamai ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Tun da fara maganan shi wannan cruise, mun zauna da 'yan majalisu daban-daban namu, su ma kuma sun jawo masu hankali daga cikin na kudu da na arewa wanda ba musulmi, wanda sun san wannan al'amarin fitina ce za a ja mana mu duka, ko su alƙawarin za su ɗauki mataki. To amma dai ga abin da ya kasance. To yanzu me ya kamata a yi? Ni dai kamar yadda na ce, ina ga ya kamata gwamnatin Najeriya ta kafa Judicial Panel of Inquiry, a kafa wato kwamiti mai ƙarfi wanda za a ba shi haƙƙin cikakken bincike da zartarwa, wanda zai karɓi bayanai daga kowane ɓangare na Najeriya domin a san menene yake faruwa. A yi amfani da alƙaluma na gaskiya a faɗa ma duniya, ita ma Amerika a faɗa mata. Rikicin Najeriya gaskiyar magana iri-iri. Lallai akwai rikicin addini wanda ke tsakanin mu musulmi da kiristoci, ya daɗe. An yi a Zangon Kataf, an yi a Tafawa Ɓalewa, an yi a Jos, an yi a wurare daban-daban. Amma ko a haka, in dai za a faɗi tsakani da Allah, an san mu musulmi mun fi sassauci, mun fi kai zuciya nesa. Har yau duk Najeriya babu inda al'ummar kiristoci take wanda mun ka kore su gaba ɗaya, babu su. Amma ka binciki Bauchi, Tafawa Ɓalewa, ina musulmi suke yau? Sannan babu, ko ana tsakiyar rikici, babu kisan rashin imani irin wanda mutanen Plateau ke tarewa a hanya kawai duk wanda ya zo a kashe, babu wannan. Ko wacce hanya ta Kaduna zuwa Abuja kafin a rufa ya taka musu birki. Babu kisan wato dabbanci irin wanda aka yi ma musulmi ranar Idi a Jos, a kashe, a ana a gasa tare ne, a yanka nama a ci. Babu inda musulmi ya taɓa yin haka a Najeriya. Kai binciken da ma wani mai bincike akan harkokin ta'addanci, Bula Magarsa Bula Bukarti, ya yi, ya tabbatar da cewa adadin musulmin da an kashe nesa ba kusa ba ya wuce wanda aka kashe wa kiristoci a duk rikicin da aka a Najeriya. Ya za a ci ana kisan kiyashi ga kiristoci? To banda rikicin addini, akwai yan bindiga iri-iri. Misali, akwai yan fashi, akwai bandits masu zuwa suna ƙone garuruwa, akwai kidnappers masu kama mutane su ɗauki kuɗin fansa. Tsakanin ku da Allah, waɗannan kiristoci suke targeting? In Najeriya suke targeting. Sannan akwai rikicin ƙabilanci, wannan tabbas akwai shi a wurare da yawa, kuma dalilai da suka haifar da shi, ciki har da barin ƙabilu da yawa cikin tsabar jahilci. Tare da haka suna gamuwa da zalunci da ta'addanci. Kenan akwai dalilai da yawa ba wanda ba. Sannan akwai rikicin manoma da makiyaya, wannan daɗaɗɗen tarihi. To kenan abin da gwamnati za ta magance shi ba abu guda ba ne, abubuwa ne daban-daban. Kamata ya yi, in tsakani da Allah yake so a magance matsalar nan, a tsaya a nazarce ta, kowane nau'i na ta'addanci a ɗaukan masa yadda za a magance shi. Amma ba wai kawai a je a gayyato mana Amerika ta zo ta yi kisan mai uwa da wabi kan mai uwa da wabi, ta kashe wanda ta ga dama, ta ƙone inda ta ga dama, ta lalata mana ƙasa, ta hargitsa mu, sannan daga baya a laɓaɓo a kwashe mana arziki.
To Allah shine mai cikakken iko. Shugaba Trump yana wannan barazana, yana korari akan musulunci da musulmi. A cikin waɗannan kwanukan kuma sai ga musulunci yana yaƙar ƙasarsa, sai ga babban birninsa, garin da fi kowane girma a ƙasar Amurka shi ne New York, sai ga musulmi ya ci mayor, ya zama mai garin, mai shugaban wannan gari a shekaran jiya. A jihar Virginia ita ma wata bayar Allah Gazala Hashimi, ita ma ta ci mataimakiyar gwamna. Kaga yana maganar musulunci, ya yaƙi musulunci a waje, ga musulunci da cikin nasa na ƙasa. Wallahu mutimmu nurahu, wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-mushrikun, walau kariha al-mushrikun, walau kariha al-kafirun, walau kariha al-kafirun. Ya ku yan musulmi, babban wajibinmu a matsayinmu na al'umma shine a irin wannan yanayi mu koma ga Allah. La haula wala quwwata illa billah. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara sai na Allah. Mu koma ga Allah. Kuma Allah ya daɗe da faɗa mana ana makircin nan, kuma ya faɗa mana yana maganin masu makirci. Wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Ya ga mana cewa duk dabarar da suka kulla yana da dabarar da ke warware ta. Innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida. So musulunci wannan gwagwarmaya ta a kulla masa sharri ko a kulla masa makirci ba sabo bace. Wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuruna fiha, yamkuru fiha, Allah ce ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yash'urun. Da haka zaka ga annabawa duk an sha kulla musu makirci, kuma da zarar an ga ba iya babu hujja to sai ai maganin kisa. A kisar annabi Nuh Allah ce makaru makaran kubara. A kisar annabi Salih Allah ce makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. A kisar annabi Hud da kansa yake cewa qala inni ushidu Allah wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikuna min duni fakiduni jami'an thumma la tunzirun inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Haka ka kulla ma annabi Ibrahim makircin a kashe shi. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarin. Annabi Musa alaihi salatu wassalam an kulla masa makirci. Abin da ya ce Fir'aun fa ajmi'u kaidakum thumma atu saffan wa qad aflaha al-yawma man ista'la. Sai Allah ce wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab. Annabi Isa alaihi salatu wassalam a labarin sa Allah ce wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin iz qala Allah ya Isa. Annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama babu irin nau'in makircin da ba kulla masa ba yana da rai. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Saboda haka ba mu da wani abu ille mu koma ga Allah. Idan muka koma ga Allah, muka yi tuba ga zunubanmu, muka gwada da Ubangiji ba mu iyawa, to shi zai iya mana. Anan da yake cewa wala taku fi daiqin mimma yamkurun, kuma yake cewa ma kaidul kafirina illa fi dalal, kuma yake cewa zalikum wa anna Allah muhinu kaidul kafirin. Har yana ba mu labarin yadda makircin ashabul fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Kuma yake cewa game da sharrin makircin munafikai, wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a inna Allah bima ya'maluna muhit. Don haka ni abin da nake kiran mu a matsayin al'umma, mu koma ga Allah, mu ɗauki cewa wannan abu ne jarabawa ce da Allah ya kawo ta lokaci, kuma Allah na iya maganinta. Idan muna iyawa ko ba mu iyawa, to iyawar mu tana ƙarƙashin iyawar Allah. Allah ka iya mana, Allah ka yi mana magani, Allah ka kare mu. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da sharri, Allah ka mai da sharrinsa ga kansa. Ya Allah, duk wanda yake son bala'i gare mu, Allah ka jefa bala'i gidansa. Ya Allah, duk wanda yake son mu mutu, to Allah ka sa ya riga mu zuwa lahira. Allah ka tabbatar da addininka. Allah ka ɗaukaki addinin musulunci a Najeriya da sauran ƙasashe. Allah, zaman lahiyar da ya gagara ƙasar nan ka kawo shi. Allah, fitintunu da suke yawo ka ɗauke su. Allah, duk wanda yake son ya tada hargitsi ko ya kawo rikici, Allah ka sa ya riga hargitsewa. Allah ka sa ya riga rikicewa. Allah ka ƙarar da shi, ka zauna da al'umma mu lafiya. Babu shakka al'umma Muna jin tsoron abin da za mu gadan mu na bayan mu idan Najeriya ta ci gaba da tsaya yadda take. Saboda haka akwai buƙatar mai gyara, kuma kamar yadda na ce, akwai buƙatar hukuma ta ɗauki abin da muhimmanci. Yanzu har yau ni ban ji jawabi na musamman daga shugaban Najeriya ba duk girman wannan matsala, duk da yake jiya ya yi mitin da ministoci, ya ɗan yi comment. Ni da gani wannan matsala ce da ya kamata a tasan mata tsaye kuma a shata. Ni ba jami'in diplomasiya ba ne, wani zai ci to ai wannan harka ce ta diplomasi. Diplomasiya tana ƙarƙashin ƙasa. Mu kuma al'umma muna samun kwanciyar hankali in mun ji bayanin shugabanninmu. Haka ne ko ba haka ba? To Allah ka azar shugaba Tinubu ga dabarar da za ta magance mana wannan matsala. Ya Allah, duk abin da zai sa a aukar da mu a yaƙi ko a hitina ko a rikici, Allah ka kawar da wannan abin. Allah ka amintar da mu, Allah ka rufe asirin mu, Allah ka samu gama lafiya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa'fu anna ya maulana innaka afuwun karim. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi yadhkurum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allah al-'aliyyal azim yadhkurkum واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.